Kamilu zati. Shi kuma sai Allah ya ce wa ma Muhammadu, ma kana Muhammadu ala Muhammadin, Muhammadun Rasulullah. Anya wannan suna zai fasaru? Shi ga kalmar rafa'a ba a gane ta ba har yanzu. In an ce a fassara nisan sama, sai dai dan adam ya gaji. To ya wanda Rabbul Izzati ya ce shi na yi shi don an taya bansa ne, har a busa ƙaho, har gaban lahira zan ta girmama shi, na ɗaga mafi haƙƙa. Allah ya ce ni kuwa ni nake faɗar gaskiya. Da me yake faɗar gaskiyar? Ko ya ce bi famihi, kamar yadda ya ce ko zalikum qaulukum bi afwahikum. To shi kuma Rabbul Izzati sai ya ce wallahu yaqulu al-haqqa. Allah shi yake faɗar gaskiya. To da me yake faɗar gaskiyar?
To.
Kaji sai aka shiru. To akwai tarjumanul haqqi yana nan, shine shugaba sallallahu alaihi wasallama. To Rabbul Izzati tunda shi yake faɗar gaskiya, to idan ya faɗi magana, maganar ɗan adam ya iya ritsa ta, wallahi ba wannan ranar ba iko. A magana, maganar ɗan adam ya iya ritsa ta, wallahi ba wannan ranar ba iko. Akwai kalma guda ɗaya nake faɗa cewa kaga har sai an tashi alkiyama ba za ta tattaru ba, cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ita shi bayanin sammai sai ya faɗi hususiyar sama da ya ce afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat, sai ya ce wa ila sama'i kaifa rufi'at, wa ila sama'i kaifa rufi'at. To kalmar rufi'at zaka ɗauka. A wani gurin ya ce khalaqa samawati bighairi amadin, rafa'a khalaq allazi rafa'a samawati bighairi amadin tarawna. Kaga ya daga rufin sama ko? A wani gu ya ce was sama'a rafa'aha wa waza al-mizana, kaga ya ce sama ya daga ta. A wani gu ya ce rafa'a samkaha fasawaha, kaga ya ce sama da ya daga ta. Rafa'an nan ita zaka lura da ita. Sannan yana cewa wa duru wa kitabin masdur fi raqin manshur wal baitul ma'mur, sai ce wa saqaful marfu, da rufi abun dagawa can sama, marfu'u kenan. To ita kalmar rafa'an zaka ɗauka. To in ka kalle ta da kyau sai ka gane ta hanyar bayanan da ake yi, sai ka gane ashe sam sam dan adam bai san fassarar ma'anar rafa'an nan da Allah ya faɗa ba. A domin idan da Allah ya ce ya ɗaga rufin sama, ya ɗaga ta, ya ɗaga ta, to sai a dawo ana neman yaya ɗaga rufin sama yake a gun Allah da ya ce wallahu ya ƙulul haƙƙa, wallahu ya ƙulul haƙƙa. Ya to tabbas Allah ya ɗaga rufin sama duba da ilimai na zamani da aka samu. To na faɗa cewa masana ilimin sararin samaniya sun gano cewa a yanzu, a yau ɗinnan numfashin da muke yi, babu guri mai nisa fiye da Inziyahul Ahmar, sama yake. Shine majarra mafi girma, shine galaxy mafi nisa a yau. To tun da Rabbul Izzati ya yi magana da rafa'a, to shikenan sai suka ce in kana so ka je can gurin wancan Inziyahul Ahmar ɗin nan, to da tafiyar keke ba za ka ba har a tashi alkiyama, da tafiyar babur ba za ka je ba, da tafiyar mota ba za ka ba, da tafiyar jirgi har a busa ƙaho ba za ka je ko ɗaya bisa miliyan ba. Da suka aka ce to sai da yaya za a je? Sai suka ce sai dai a yi amfani da tafiyar haske. Tafiyar haske, tafiyar haske shine duk sakan ɗaya ka ci kilomita 300,000. Don masana tafiyar haske sun san haka. Duk sakan ɗaya ka ci kilomita 300,000, kama a sakan ɗaya ka je Legas sau 300,000 ka dawo. Muna nan a zaune, a sakan ɗaya sau 300,000. Suka ce to da wannan hasken, in dai da wannan tafiya hasken ne, to za ka je gurin. To Idan ka fara tafiya, kamar yaushe za ka isa gurin? Sai suka ce to sai an yi shekara biliyan 13 da miliyan 965, sannan ne za ka iya samun dama ka ganka a cikin inziyahul ahmar. To yanzu dan adam zai iya fassara rafa'a kenan? Har yanzu ba a je gurin wacce aka ce wasu ma'a rafa'a haɗin ba. To sai ga sahib, sai ga Kamilu Zaid, shi kuma sai Allah ya ce wa ma Muhammadu, ma kana Muhammadu ala Muhammadin, Muhammadun Rasulullah. Anya wannan suna zai fassaru? Shi ga kalmar rafa'a ba a gane ta ba har yanzu. In an ce a fassara nisan sama, sai dai dan adam ya gaji. To ya wanda Rabbul Izzati ya ce shi na yi shi dan an taya bansa ne, har a busa ƙaho, har gaban lahira zan ta girmama shi na.